Sunkuya su ce ga mu ɗin da baka san gani sai ka gani. Shaidan yana amfani da wannan dama. Eh, wallahu almusta'an. Wa alaikum assalam.
Ina da tambaya akan maganan da kai na shari'an nan da Abubakar Gumi ya yi akan wa'annan wanda yake jayayya a kansu.
Na'am.
Misali, ka san auren kafirci. Wato yawancin dama wani ma da ciki take zuwa kafin ya aika sadaki.
Wallahu almusta'an.
To irin wannan aure ne har aka samu ɗa a zaman kuma matarsa ce, aka haifi ɗan, to sai Allah ya sa ɗan nan yana girma sai ya zama musulmi. Sa'annan ya jawo, yana da kanne, an haifi kannensa a baya, ya jawo su suma. Suma dai a taƙaice dai ba su ma san kafirci ba tunda suna kanana ne kawai. Gaba ɗaya dai kanne dai a taƙaice dai gaba ɗayansu sun zama musulmai. Amma shi dai yana nan cikin ruwansa don iya mu'amala dai daga shaye-shaye dai abin da yake. To wa'annan
Shi wane ne? Wane uban? Uban, na'am.
To wa'annan ya'yan me za a ce da su kenan? Su ma kamar zaman
Su ma ba auren aka yi a haife su ba?
Eh, aure ne amma irin na kafircin. Don babban ma ina gani kamar uwar ma da ciki aka kawo ta.
Na fahimta. Wato yadda musulunci yake, shi musulunci yana rusa abin da yake kafin shi. In mutum ya musulunta yanzu, amma kafin ya musulunta ya yi aure, a irin auren kafirci ko na al'ada ko na menene, to musulunci ya musuluntan shi yanzu ya tabbatar da auren nashi. Yanzu daidai musuluntan ya tabbatar da yanzu an ɗaura mai aure. Don haka ba a sake ɗaura auren kuma a ce a to ai wancan ɗaura auren addinin baya kuka yi, to yanzu tun da kuma musulunta kuma a ɗaura na sabo. Musuluntan haɗe yake da ɗaura aure da abubuwa da yawa.
Shi bai musulunta ba, shi uban.
Ɗan ne ya musulunta kawai?
Gaba ɗaya ne suka zama musulunta.
Na'am, to in yanayin ɗan ne shi ne da aka haifa ɗan shege ko a maguzancin ma, bi ma'ana kafin a auri uwar shi aka aure aka haife shi misali, ko uwar shi ta zo da ciki aka ɗaura aka haife shi, shi ba mai uba ba ne a ƙa'idar tamu ta shari'a, sai ya musulunta shi. To kaga musuluntan shi yanzu ya natsar mana da shi a cikin gida, za mu karɓe shi a matsayin ɗa mai mu'amala da shi a komai da komai. Ba za mu kalli abin da iyayen shi suka ji suka yi can ba nasu na maguzanci. Shi za mu yi mu'amala da shi da mutuncin shi da kiman shi da komai. Ina da wani aboki da ya ban labari ya ce Abubakar. Eh, don haka akwai shi da yawa a tarihin musulunci, irin su Abu Huraira. Abu Huraira ma ba sunan shi ba kenan, amma kowa ka ce Abu Huraira ya san wanda ake nufi. Eh, da su da yawa wanda ba sunansu ba kenan. Eh, don haka babu laifi a musulunci, amma a sa suna mai muni shine laifi. Wannan haramun ne, ana canza shi nan take. Duk mai iko zai iya canzawa suna mai muni, kamar yadda ban ji ba dai, amma an bani labari wata ya an sa mata suna Hawiya. Eh, kaga wannan sunan wuta ce na azaban Allah. A sa ma ya wannan sunan sai a canza shi nan take, ba kuma sai an yanka rago ba, za a sake sunan, za a sake shi. Wannan mai iko zai sake wannan suna, ba daidai ba ne. Akwai kuma sunayen da yake in an sake yi kyau, in ba a sake ba to za a iya kiran yaro da shi, irin wanda ake yaban su da yawa, ana yaban yaro da kalmomi masu nauyi, wannan bai kamata ba. Kamar wasu suka ce hatta irin su Izzuddin ɗin nan ma, su Shamsuddin, su Zaharaddin, cewa waɗannan sunayen yabo ne yayi yawa. E, sai dai a sa wani suna daban, amma wannan yabon yayi yawa an kyamaci, kamar da Shakul Islam bin Taimiyya ya kyamaci haka, cewa makaruhi ne, amma in ka sa mai za a iya kiran shi da shi, amma da an sake zai fi. Akwai kuma wasu wanda yake yaban nasu ya zamo da saɓo ko ƙarya, to shi wannan sai a cire shi. Eh, wasu sun sa shi ciki, irin kama a ce Ma'asum, a sa mai yaro suna Ma'asum.
Wanda bai sabo, kaga ba zai yiwu ba. Wannan yaban yayi yawa, wanda shi ma ya shiga cikin sahun wanda za a sake shi da sauransu. Allah sa mu dace. Saboda lokaci, na ga dattijo kana son magana. To alhamdulillah, to mun rufe da kai. Me kace?
Hadisin da ke cewa idan mata ibn adama, inda mutum ya mutu in ka samu, to shine mutum ya zo a ce misali iyayen shi sun mutu ko sun rasu, to sai ya yi tawassuli da wani aikin da ya yi, shi zai kai gare su saboda wannan hadisi, ko dai ba zai kai gare su ba?
Zai kai, zai kai in ɗa ne ba, ɗa da suka haifa, to shi aikin shi zai kai musu kabari, zai je kabarinsu dai su nan Allah. Amma saɓanin waɗanda ba 'ya'ya ba. Shi yasa kun ga wannan yana da nuna mutum ya yi aure ya haihu ya fi alheri. Jinkirin aure bai da.